Resources executive su ne suke riƙe da shi. Za ka nema wa wurinka, wato kamar mazaɓarka, kana buƙatan abu kaza, wanda su ne suka gaya maka ga abin da suke buƙata, ko kuma kai za ka duba ka ga menene suke buƙata ka kawo musu, saboda kai ne wakilinsu a can, abin da zai amfane su. Na farko dai, duk abin da ya taso wanda za a tallafa wa al'umma, ina iya ƙoƙarina. Na farko da muka shiga ofis, yana dab da za a tafi aikin hajji, nan ma na tallafa musu. Muka zo akwai wani gari da ake ce masa Boloko, wato a ƙasar Maiha, nan ma na yi ƙoƙari a cikin ikon Allah UBEC ɗin kuma sun yarda sun zo sun gina makaranta, wato vocational school a Boloko, Maiha Local Government. Na biyu kuma na yi ta ƙoƙari wurin kawo musu ruwan sha, wato potable drinking water, wanda ake kira da power storage borehole, wanda yanzu haka an yi irin su a mazaɓana at least guda 27 da an gama, kuma mutanen waɗannan areas ɗin suna amfana da wannan ruwa da aka kawo. Ɓangaren samarwa matasa aiki, a cikin ikon Allah, ma'aikatan gwamnati na sama wa matasa aiki sun kai mutum 11, kuma scholarship na ba wa mutum 18 wanda ko ina a faɗin ƙasar nan suna nan suna karatunsu. Ba don ma wannan COVID-19 ɗin ba, wasu daga cikinsu da suna dab da gamawa. Sai kuma abin da ya danganci empowerment, wannan kullum muna cikinsa. Mun yi na farko, yanzu kuma za mu sake yin na biyu, wanda yanzu insha Allahu zan raba motoci at least wanda za su iya kaiwa guda 30 zuwa 40. Akwai kuma kekunan ɗinki 250, akwai kuma injinan markaɗe guda 250 wanda zai taimaka wa mata da matasa wurin ganin sun tsaya da ƙafafuwansu. Sai kuma akwai karigo, su ma za su kai 10 zuwa 12. Akwai kuma mashinan hawa su ma haka. Akwai kuma SA da na ɗauka wanda zan ba wa matasa da mata mutum 230, wanda zuwa ɗan wani lokaci za mu sauke su kuma mu sake ɗaura wasu. Haka za mu tafiya saboda a dinga eradicating na wato talauci, a dinga rage raɗaɗi na talauci. Sai kuma satin nan da ya wuce, cikin ƙoƙarina na samu an kawo mana wani ci gaba da aka zo aka yi wa mata da matasa training na yadda za su dogara da kawukansu, ko da da ƙaramin kuɗi, wurin godiyan Allah, wato dai abun da yake zakaranka raƙuminka, ɗan abu kaɗan da yake hannunka, ɗan guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Wato ɗan kuɗin da yake hannunka kaɗan, ka dogara ga Allah kuma ka gode wa Allah, ka juya shi. Allah in ya sa masa albarka shi kenan. Wannan na samo shi daga Samedan last week, ko kuma in ce this week, yau shekaran jiya ne aka gama. An yi wa mutane at least dai ya kai kusan mutum 200 da wani abu wannan training ɗin, kuma an ba su jari na kowane mutum naira 10,000. Akwai dai abubuwa da yawa, Umar, wanda ba za su lissafu haka ba cikin sauƙi in kawo su.